Muna watso maku da shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tare Jamus. A cikin shirin na yanzu za a cewar ministan harkokin tsaro na Jamus na yin ziyara a jamhuriyar Nijar. Dangantaka tsakanin Chadi da Sudan ta yi tsami. Shin ko me ya faru? Muna tafa da ƙarin bayani. A Najeriya, sama da sabbin mayaƙan Boko Haram 2,000 ne da aka yaye tare da koyar da su sana'o'i, aka mayar da su garuruwansu domin sajewa da al'umma.
Muna godewa gwamnati da ya kira mu ya ba mu haɗin kai, kuma mu mun ba shi haɗin kai, kuma ya yafe mana kurakuren da muka shiga ciki a bisa kuskure na al'amari wanda ya riske mu ba tare da sanin mu ba. Da muka fahimta kuma wannan abu din ba shi ba ne hanyar ba.
Muna tafe da ƙarin bayani akan wannan batu wanda ma shine jigon rahotannin, sannan muna ɗauke da shirin ciniki da masana'antu da duniya mai yayi, sai kuma saƙonninku na SMS. Amma da farko ga Amir Salisu ɗauke da cikakkun labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugaban Ukraine ya ce ba wanda ya san lokacin da yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai kawo ƙarshe. Macron zai yi aiki da Le Pen kan ƙudurin doka da za ta tsaurara shige da fice a ƙasar Faransa. Jamus ta ce a shirye take ta ci gaba da ayyukan raya ƙasa na haɗin gwiwa da jamhuriyar Nijar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ba wanda ya san lokacin da yaƙin da ƙasarsa ke yi da Ukraine zai ƙare. To sai dai ya ce za su ci gaba da yin bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun samu nasara. Zelensky ya ambata hakan ne a jawabin da yawa manema labarai a ƙasar, wanda shine na ƙarshe a wannan shekara ta 2023 mai ƙarewa. Inda ya ce nan gaba yana sa ran ƙasarsa za ta wato samu ƙarin makamai da na kare kai daga hare-haren Rasha. Shugaban na Ukraine ya ce yana da tabbacin cewa ƙasashen da ke goya masa baya, musamman ma dai Amurka, ba za su juya masa baya ba a wannan yaƙin da suke yi da Moscow, kuma za su cika musu alƙawuran da suka ɗauka. Jam'iyyar nan ta Faransa ta National Rally da ke da kyamar baƙi ta bayyana a wannan Talata cewa za ta goyi bayan jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron wajen amincewa da ƙudurin dokar da zai gyaran fuska ga tsarin shige da fice na ƙasar ta Faransa. Shugabar jam'iyyar ta National Rally Marine Le Pen ta ce mahimmancin ƙudurin dokar ne ya sanya ta ga dacewar yin aiki da Macron a wannan gabar. To sai dai Macron ɗin da jam'iyyar sana shan suka daga 'yan jam'iyyar da ke da ra'ayin mazan jiya. Nan gaba a yau ne dai za a kaɗa ƙuri'a domin amincewa da ƙudurin dokar ko kuma yin watsi da shi a majalisar dokokin Faransa ɗin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin tsaron Jamus da ke ziyara a jamhuriyar Nijar ya ce shirye-shirye da Jamus ke yi na aiwatar da ayyuka na raya ƙasa na haɗin gwiwa da Berlin da Niamey ke yi za su iya ci gaba. Boris Pistorius ya ambata hakan ne a wani jawabi da ya ga manema labarai ɗazu, inda ya ce ga misali za su iya ci gaba da yin aiki na ginin wani asibitin soji da aka fara ginawa da ma sauran manyan ayyuka da ƙasashen biyu suka soma gabanin juyin mulkin da sojoji suka yi a watannin baya. Minista Pistorius ya ce duk da juyin mulkin da aka yi, Jamus bata dakatar da harkokinta a ƙasar ba, domin sojinta na musamman na girke a ƙasar kuma suna ci gaba da yin aikin atisaye da takwarorinsu na Nijar. Ziyarar ministan tsaron na Jamus a yau dai ita ce irinta ta farko tun bayan da soji suka kifar da mulkin farar hula ta Mohamed Bazoum, lamarin da ya sanya wasu ƙasashen duniya har ma da Faransa da tewa Nijar ɗin juyin wato mulkin mallaka raba gari da ƙasar ta fuskar diflomasiyya. Hukumomi a ƙasar Gini sun ce adadin waɗanda suka rasu sakamakon tashin gobara a babbar cibiyar adana man fetur ta ƙasar a jiya Litinin ya kai mutum 14, yayin da alƙalaman waɗanda suka jikkata ya kai 178. Kamfanin dillancin labarai na AP ya ce tashin gobarar ta lalata gidajen mutane da dama, galibinsu kuma marasa galihu ne, kuma lamarin ya haifar da tashin goron zabi na farashin sufuri bayan da hukumomi suka rufe gidajen mai, yayin da a share guda mutane ke ta yin gudun hijira daga inda lamarin ya wakana. Wani ibtila'i, in ji hukumomi, zai shafi tura man fetur da dangoginsa zuwa wasu ƙasashe, musamman ma dai waɗanda ke maƙotaka da Gini ɗin, Batun da ake ganin zai iya kaiwa ga haifar da tashin farashin kayan masarufi. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
A gaida Ahmed Salisu wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za a cewar a Najeriya akalla jihohi guda shidda ne ke fuskantar barazanar durƙushewa sakamakon rashin isassun kuɗaɗen harkoki na yau da gobe, wanda dole sai sun yi dogaro da gwamnatin tarayya. A Ghana an kammala zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da jigon rahotannin. Wani sabon rahoton hukumar ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ko kuma EOM ya nuna cewa a Najeriya daga cikin tsaffin mayaƙan Boko Haram 160,000 da suka tuba tare da ajiye makamansu, an samu nasarar mayar da sama da 2,000 cikin al'ummar da suka yaƙa. Daga Maiduguri, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Kashi 89 na waɗannan tsofaffin mayaƙan Boko Haram da suka ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya da aka mayar da su garuruwansu 'yan asalin jihar Borno ne, inda aka mayar da sauran jihohinsu na asali. Yawancinsu sun nuna nadamar abin da suka yi kuma sun yi alkawarin wanzar da zaman lafiya tsakaninsu da al'umma bayan da suka nemi afuwarsu na abin da suka yi a baya. Salisu Usman ɗaya daga cikin tsofin mayaƙan ne da suka tuba aka kuma sauya musu tunani da aka mayar da shi garinsu.
Muna godewa gwamnati da ya kira mu ya ba mu haɗin kai, kuma mu mun ba shi haɗin kai, kuma ya yafe mana kurakuren da muka shiga ciki a bisa kuskure na al'amari wanda ya riske mu ba tare da sanin mu ba. Da muka fahimta kuma wannan abu din ba shi ba ne hanyar ba, sannan muka mika wa gwamnati. Kuma ina fatan mutanen kauye na su yafe mini kurakuren da na yi musu da talakokin da manya na sama da ni, ina fatan su yafe mini kurakurai na duka.
An dai koyawa waɗannan tsofin mayaƙan Boko Haram sana'o'i da za su riƙe kansu har ma su taimaki 'yan uwansu saboda magance shiga damuwa da zai iya sa su mummunan tunani. Al'ummomin da aka mayar da tsofin mayaƙan cikinsu sun ce ba su da zaɓi sai na karɓar su duk da abin da suka musu a baya. Malam Usman Abubakar ɗaya daga cikin waɗanda aka mayar da tsofin mayaƙan garinsu ne.
Gwamnati ya riga da ya yafe musu, sannan mutum ya kashe ma ɗan uwa, ya kashe ma uwa, ya kashe ma uba, ba yadda dai za ka yi da shi, sai dai mu ma jama'a mu yi haƙuri mu ɗau kaddara, dan saboda kaddara ya riga fata zuwa, sai mu yi haƙuri mu danna zuciyarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Yanzu haka dai akwai tsofin mayaƙan guda 157,689 da ke zaune a sansanoni daban-daban wanda ke jiran a mayar da su cikin al'umma. Sai dai ana fuskantar ƙalubale dangane da yawan tsofin mayaƙan da yanzu haka suke sansanonin, ganin jinkirin mayar da su na sa wasu neman sauya tunani na komawa ayyukansu na baya. Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu ɗaya daga cikin waɗanda suke nuna damuwa ne da wannan yanayi.
Gaskiya akwai matsala da dama game da wannan al'amarin, domin kaga yawan mutanen nan da suke zaune a kan ma ba ƙaramin matsala ba ne. Quite alright, akwai wanda sun dawo suna sana'o'insu a cikin gari da sauransu, amma a zaman waɗannan mutanen a cikin camp nan ba ƙaramin matsala ba ne. Wani abu ne wanda za mu iya kiransa kamar time bomb, saboda ba a san me zai iya kasancewa ba. So almuhimmi shine gwamnati ya kamata in har da gaske wannan abun ta yana daga cikin abubuwa muhimmai da take ƙoƙari ta magance, to ta ɗauki mataki akan zaman waɗannan mutanen a camp. Zaman su haka kawai ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba, kuma sannan su ba su yarda da wannan zaman da suke yi ba. Ai kana ganin kwanakin baya har bore suka yi a cikin garin Maiduguri.
Sake mayar da tsofin mayaƙan cikin nasara da kuma kyautata rayuwar al'ummomi da suka koma cikinsu shine ake ganin zai sake buɗe ƙofofi ga sauran mayaƙan da ke son ajiye makamansu domin tuba su rungumi hanyar zaman lafiya, wanda masana ke cewa zai iya kaiwa ga kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da su a yankin baki ɗaya. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To dangane da wannan batu ta wayar tarho na tattauna da ambasada Dauda Muhammad Gombe, shugaban wata ƙungiya da ke fafutukar neman ci gaban yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Domin jin yadda yake kallon wannan al'amari.
To, alhamdulillahi, ka san shi a kullum rayuwa daman tana zuwa da fuska iri-iri. So wani lokaci shi yasa ko addinance da kuma al'ada irin na Malam Bahaushe akwai yafiya da kuma tuba. Saboda haka idan har wannan abin ya kasance sun tuba da gaske kuma an bibiyi al'umma, al'umma sun yafe kuma an yi abin da ya dace, wannan alal hakika abu ne mai kyau wanda zai kawo ci gaba mai ɗaurewa kuma zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki.
Kana ga cewa al'umma za su manta da abubuwan da suka abku?
Mantuwa kan ba zai yiwu ba, saboda ai babu wanda zai rasa a ce uba ko ɗa ko kani ko wani, sai dai a yafe. A yafe domin Allah, a yafe kuma domin shi Allah ke so a yafiya.
Kamar me kake ganin ya kamata a ce an yi da an yi rigakafi na ganin cewar ka a sake samun tuban mazuru?
To, babban rigakafi shine duk mutumin da ya zo ya ce maka zai tuba, to sai ka dube shi ta fuskoki da dama. Fuskoki na lafiya, fuskoki na ilimi, fuskoki na rayuwa. Shin me yasa ake so ya tuba? A yi bincike, a tsaurara bincike, a duba sannan wani irin rayuwa yake kuma da a sa dai duk abin da ya kamata da zai tabbatar da cewa tuban tuba ne na hakikanin tuba.
Bisa ga dukkan alamu akwai 'yan kuɗaɗe da aka ba su, wato jari da kuma koya musu sana'o'i na su shiga harkoki. Wannan wani abu ne da kake ganin cewar zai ɗauki hankalinsu san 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 ba za su sake tunanin ma ɗaukar makami ba ko da an neme su.
To, kamar yadda ka sani ne, ita wannan ibtila'i da ta zo ta tafi da mutane iri-iri. Akwai wa'inda sun shiga saboda rashin aikin yi, saboda rashin sana'a. Akwai wa'inda sun shiga don kawai suna cikin wani takura na rayuwa su samar wa kansu farin ciki. Akwai wa'inda sun shiga domin suna ganin wannan ita ce hanya da za su iya ba da nasu gudunmawa addini saboda fahimtar addini. Akwai wanda sun shiga kawai saboda abubuwa da dama da ya sa mutane suka shiga. To, alal hakika wanda idan misali talauci ne ko kuma wani damuwa na rashi da wasu abubuwa, tabbas idan har haka ya faru, muna ga kuma idan an sa ta tsarin da ya dace, domin ba ba su kuɗin ba, ba ba su horon ba, an ɗaura su akan tafarkin da hakan zai ci gaba da samar musu kuɗaɗen shiga da rayuwa. To, idan har an ga hakan, da Allah za a iya samun ci gaban da ake so.
Wato shi wannan sake tunani na tsaffin 'yan Boko Haram ɗin, wani irin alfanu wannan jiha da ta yi ƙaurin suna a kan wannan sha'ani na Boko Haram, ita jihar Borno za ta iya samu sakamakon wannan aiki da aka ƙaddamar?
Babban alfanu shine za a samu bunƙasan wato kasuwanci da hulɗa da hada-hada na al'umma, sannan jihar za ta dawo kan turba saboda irin ayyuka da ƙoƙari da shi mai girma gwamna muke ga yake yi, da kuma zai zama jihar za ta zama role model, wato kamar abin kwaikwayo a idon duniya na cewa ok, to ga jiha a Najeriya ta iya kaddamar da irin wannan abu kuma gashi an zo an samu zaman lafiya. So a ƙarshe za ka ga za a dawo noma, za a dawo kiwo, tafiye-tafiye cikin dare da duk abin da ake tunani, al'umma za ta dawo al'umma guda ɗaya kuma a ci gaba da rayuwar da ya dace. Alfanun ba zai ƙayyadu ba, ba zai irgu ba, suna da yawa, ko ta fannin ilimi, ko ta fannin kiwon lafiya, ko ta fannin kuɗaɗen shiga da sauransu. Tabbas idan harkar ta yi kyau kuma sun ba da haɗin kan da ya kamata, ko ta ɓangaren tsaro za su iya tallafa wa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen waɗanda ba su yarda sun ajiye makamansu.
Ambasada Dauda Muhammad Gwamba kenan, shugaban wata ƙungiya da ke fafatukan neman ci gaba na yankin arewa maso gabas na tarayyar Najeriya, wanda kuma shine cikamakin jigon rahotannin na yau. A Najeriya akalla jihohi guda shida ne ke fuskantar barazanar rushewa sakamakon rashin isassun kuɗaɗen harkoki ne da gobe. Jihohin sun hada da Katsina da Kebbi da Bayelsa da Taraba da Kwa Ibom da kuma Yobe, waɗanda aka bayyana a matsayin masu yin dogaro kacokam da kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ko ya zuwa watan Nuwamban da ya shuɗe dai, matakai na gwamnati a tarayyar Najeriya Sun kai garabin kuɗin da ya haura naira tiriliyan guda ɗaya. A wani abin da ke zaman alamun karuwar ta arziki ga gwamnatoci na ƙasar. To sai dai kuma duk da haka akalla jihohi guda shida yanzu haka na fuskantar barazanar rushewa sakamakon rashin kuɗin tafiyar harkokinsu. A faɗa wani rahoto na cibiyar da ke bin diddigin kuɗaɗe a jihohin. In banda ɗaunin na tarayyar Najeriya da yi, da tuni jihohi irin na su Katsina da Taraba da Kebbi da Yobe da ke sashen arewacin tarayyar Najeriya da ma masu arzikin man fetur na Bayelsa da Akwa Ibom sun koma tarihi a ƙasar. Rahoton da ya nazarin gudunmuwar kuɗin tarayyar ga rayuwa ta jihohin da yi ya ce jihohin sun gaza tara abin da ya kai kaso 10% na abin da suke karɓa daga tarayya a shekarar da ta shuɗe. Jihar Kebbi da ya ga misali ta karɓi abin da ya kai naira miliyan 119,000 a shekarar da ta shuɗe. A yayin kuma da tara abin da bai wuci naira miliyan 9,000 ba. A yayin kuma da Taraba ta tara abin da bai wuci naira miliyan 10,000 ba daga miliyan 103,000 da ta karɓa daga asusun tarayya a shekarar da ta shuɗe. Dr. Rima Ngama da na zama tsohon ƙaramin ministan kuɗi na tarayyar Najeriya da kuma jagoranci ake rabon kuɗin a matakai na gwamnatoci na ƙasar can baya. Kuma ya ce tsarin da ke cikin jihohin yanzu na buƙatar sauyi da nufin kaiwa zuwa cika burin inganta rayuwar al'umma.
Jiha tana da gwamna, tana da ministoci wato kwamishinoni, tana da ministrorin da duk federal government tana da shi, kuma tana da wai majalisa na kanta. To yanzu majalisun jihohin nan, dan Allah dan Annabi, tun daga 1999 zuwa yanzu, wani in ka tambaye shi wani muhawara aka yi a majalisun jihohinsu ma bai sani ba. Bai kamata a ce har mun kai wanda da wai 'yan jiha ɗan kucil kucil wai za su yi majalisa. Mun yi gwamnati wanda ta fi ƙarfin yadda za mu sarrafa ta. To ni ina ga mu kwaikwayi yadda tsarin jihohi ko na Nijar ko na Saudi Arabia, amma ba dai na Amerika.
Ya zuwa yanzu dai jihohin na samun abin da ya kai kaso 40% na kuɗaɗen da ke zuwa daga tarayyar a ƙarƙashin na tsarin daidaiton da ke cikin kundin tsarin mulki na ƙasar. To sai dai kuma Najeriya na kallon ƙaruwar kilin neman sauyin hanyar rabo na arzikin ƙasar a halin yanzu. Abin kuma da ke iya kaiwa ga rage damar samun kuɗin shiga ga jihohin ƙasar da daman gaske. Batun albashi dai na neman komawa matsala a tsakanin jihohi da babu kuɗaɗen cikin gidan a halin yanzu. Kuma a faɗar Ahmed Iliyasu da ke zama tsohon kwamishina a hukumar tara kuɗaɗe ta ƙasar, shi kansa batun kisan kuɗi yana buƙatar sauyawa bisa ƙoƙarin inganta rayuwa a matakai daban-daban.
Gwamna ya ɗebo aikin da gaba ɗaya sai ka ga ba bai amfani talaka ba. Yanzu kamar manya-manyan filayen jirgin sama da aka yi ta ginawa a jihohi da dama. An yi an gama su, an kaddamar da su, an buɗe su. Jihohi nawa ne jirage suke sauka yanzu? Jirage suke sauka don ya amfani talaka. Talakawa nawa ne suke hawa jirgin sama da sauransu? Maimakon wannan, tunda ba shi ne damuwan al'umma ko talaka ba, da in an yi musu hanyoyi na shiga ƙauyuka da za su fito da amfanin gona, sannan arzikin noma sai ya bunƙasa.
To sai dai kuma koma zuwa ina ake shirin a kai da nufin sauya tunanin 'yan mulkin da ana kallon batun rashin tsaro a jihohi daban-daban da ma halin bera na masu mulkin jihohin na zama barazana mai girma ga ƙaruwar kuɗin shiga da ƙila sarrafa su domin ingantar lamura. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ministan kula da harkokin tsaro na ƙasar Jamus, Boris Pistorius, na yin ziyara aiki a Nijar inda ya gana da takwaransa na ƙasar. Makasudin ziyarar shine bitar inda aka kwana a game da hudar da ta haɗa ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, da kuma tattauna hanyoyin sake ƙulla hudar harkokin tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Da misalin ƙarfe 4 na daren jiya ne dai ministan tsaron ƙasar ta Jamus Mr. Boris Pistorius ya iso a birnin Yamai, inda bayan ganawa da jakadan ƙasar Jamus a Nijar a ofishinsa, Minista Pistorius ya tafiyayya zuwa ofishin ministan tsaro na ƙasa Janar Salifu Modi a ofishinsa. Ministocin guda biyu dai sun sa labule inda suka kwashe sama da awa 1.5 suna tattaunawa kafin da ƙarshe su bayyana a gaban 'yan jarida. Inda kuma ministan tsaron ƙasar ta Jamus Boris Pistorius ya fara da yi wa manema labarai bayani kan sakamakon tattaunawar tasu, yana mai cewa.
Sehr offenes Gespräch mit dem nigerischen Kollegen.
Ya ce mun yi tattaunawa mai cike da muhimmanci da takwarana na Nijar.
Wir haben über die Fragen gesprochen, die uns alle beschäftigen.
Mun tattauna batutuwan da suka fi damun kowane daga cikinmu bayan sauyin da aka samu a ƙasar ta Nijar.
Nach der Machtübernahme hier im Niger. Die Frage, können wir das fortsetzen, was wir in der
Abu mafi muhimmanci dai shine mun tattauna kan.
Kan ta yaya za mu ci gaba da aikin da muka kwashe shekaru muna yi a tare a cikin nasara da mutunta juna a fannin taimakawa al'umma.
Erfolgreichen Reformen, die wir gemacht haben, nämlich für die Menschen in Niger da zu sein. Wir haben auf die jeweilige Situation, aus der wir kommen, gegenseitig erläutert.
Na bayyana wa takwarana matsayar ƙasarmu a kan Nijar, abin da ke yiwuwa a nan gaba tsakaninmu da kuma wanda ba zai yiwu ba.
Wir haben auf die jeweilige Situation, aus der wir kommen, gegenseitig erläutert. Wir haben klargemacht, in welche Position es geht und was vorstellbar ist und was nicht.
A nan gaba za mu tsara yadda hulɗar tamu za ta kasance, amma da sunan ƙasar Jamus na sanar da shi buƙatar ta sake maido da hulɗar ƙasashen guda biyu, musamman ganin yadda ko bayan juyin mulki ƙasar mu ta Jamus ba ta dakatar da hulɗar ba baki ɗaya.
Und wir werden jetzt in aller Ruhe die nächsten Schritte vorbereiten. Ich habe gesagt, für die deutsche Seite, dass wir ein Interesse haben an der Wiederaufnahme von Kooperationsprojekten. Wir haben auch nach der Machtübernahme längst nicht mit allem aufgehört.
Da yake bayar da amsa kan batun sake kulla hulɗa tsakanin ƙasashen Jamus da Nijar, musamman ma a fannin tsaro, ministan tsaron ƙasar Nijar Malam Salifu Modi ya ce Nijar a shirye take ta sake komawa hulɗa da Jamus, amma a bisa waɗansu sharuɗa.
La coopération, nous l'avons dit, les troupes étrangères dans notre pays, leur présence doit passer par des tests comme dans tous les pays du monde.
Ya ce mun faɗi cewa hulɗar harkokin tsaro wacce ta tanadi girke sojojin ƙetare a ƙasar mu a yanzu mataki ne da ba za a ɗauka ba sai an kiyaye dokokin da ƙasar ta tanada a wannan fanni.
Ne se lève pas du jour au lendemain pour aller s'asseoir dans un pays avec des armes, avec des chars, et il y a des conditions.
Ba za ta yiwuwa ba kawai wata ƙasa ta kwaso sojojinta da tankokin yaƙi ta zo ta girke a ƙasa ba tare da waɗansu sharuɗa ba.
Et dans ce cadre, nous allons voir
Don haka za mu zauna mu da mahukuntan ƙasar Jamus mu tattauna sabbin sharuɗa da ƙa'idoji.
les nouvelles conditions, les nouvelles dispositions à prendre. Dans tous les cas, ce qu'il faut retenir, c'est que le stationnement des troupes étrangères au Niger vont être désormais soumises à l'appréciation des Nigériens.
Ko ma dai me ake ciki, abu mai muhimmanci da ya kamata a sani shine yanzu duk wata magana ta neman girke sojojin ƙetare a cikin ƙasarmu batu ne da za a gabatar da shi ga al'umma kuma a nemi izininta. Wani batun na daban da ministocin guda biyu suka tattauna shine na sake farfado da aikin gina katafaren asibitin sojoji da Jamus ta soma ginawa a Nijar, aikin da amma ya tsaya a sakamakon juyin mulki. Sai dai ministan tsaron Nijar Janar Salifu Modi ya ce a tattaunawa da suka yi akwai yiwuwar sake komawa wannan aiki ba da jimawa ba.
Nous sommes en vue du prochain projet, le projet de construction d'un hôpital militaire de référence.
Ya ce mun tattauna batun aikin gina babban gidan asibitin sojoji wanda Jamus ta ɗauki nauyin ginawa a nan birnin Yamai.
Ce projet a été interrompu il y a
Lalle wannan aiki an tsaye da shi bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, amma ina mai kyauta zaton ba da jimawa ba za a koma ci gaba da wannan aiki.
qui sont intervenus au Niger, les événements du 26 juillet. Et je pense que très rapidement, ce projet va reprendre.
A bisa jadawalin ziyarar dai, ministan tsaron ƙasar ta Jamus zai kai ziyara a cibiyar sojojin Jamus da ke girke a filin jirgin saman sojoji na birnin Yamai. Sai dai har ƙarshen bayanan da ministocin guda biyu suka yi a gaban manema labarai ba su bayar da wani cikakken bayani ba a game da ko sojojin Jamus da ke girke a Nijar za su ci gaba da zama a cikin ƙasar ne ko kuma za su ficewa daga cikinta. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A Ghana an kammala zaɓen ƙananan hukumomi a jiya, wanda al'ummar ƙasar a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan suke yin ɗare-ɗare da shi, saboda a cewar su kwalliya ba ta biyan su kuɗin sabulu. Daga birnin Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
Bayanan alƙaluma na hukumar zaɓen Ghana na nuna 'yan takarkarin majalisun anguwanni 18,755, Ghana masu takarar shugabannin karkara 47,202 ne da ke yin jumlar 'yan takara 66,257 ake kaɗawa ƙuri'u a zaɓukan na bana. La'akari da makasudin wannan zaɓukan don kawo ci gaba ne a ƙasa a ƙananan hukumomin gwamnati. Ko mai jama'a a rumfunan zaɓe ke cewa? Duba da sa idon da kuka yi, za ku iya cewa fitowar da jama'a suka yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu ya yi muku?
Ni dai ban gan wannan ba, don abin da ban gani ba ban yan faɗi. Ni dai kullum na ta musu magana kamar a yi ƙoƙari a ba wanda zai yi magana ya ce.
Wanda zai iya kawo ci gaban da ake so kenan?
Yes, dole ne a wanda mutane ke son kamar sun sani mai shi ya yi ƙoƙari.
Yanzu kuma zan je ga jami'in kula da zaɓe wanda zai bayyana mana a nan wajen akalla mutane nawa ne suka yi rajista.
Mutanen da suka rajista 397.
397.
Yeah, yawa.
To daga wani lokaci kuka fara zaɓe nan wajen?
Oh, nan ganin dai ban fara shi da sauri ba, shi muna da yi fault kan mashin mun nan. Ya sa doke shi Ya sa doke shi around 8:30 nan da muka fara.
Kuna da matsala? 8:30. To yanzu kusan ƙarfe 1 kenan na rana.
Eh.
Akalla mutane nawa cikin 397 nan suka kaɗa ƙuri'ansu?
Yanzu nan wanda suka zo nan su duka 43.
43. Tun safe har wannan lokaci.
Eh, fiye da
Kenan kuna sa ran cewa kafin yamma duk waɗannan mutane a jumlace za su kaɗa ƙuri'a?
Oh, insha Allah, insha Allah sun zo.
Farko gabatar min da sunanka.
Sunana Abdulnasir Musa.
Kasancewarka matashi kuma kana Fata wannan zaɓen, me makasudin ka na shiga takara?
Eh to, don ka duba kamar rayuwar da muke yi zamanin ga tsofaffi ke leading mu, ba su tunanin mu matasan.
Tsofaffi ke jan mu kenan.
Suke iya ba su tunanin mu matasan. So matasan mu da mu ba ya yi komai ba zan mu ba.
Kin Muhammad Faisal, manazarcin harkokin siyasa da zamantakewar al'umma, wanda bisa la'akari da jan kafar da jama'a ke yi a bana, na yi wa tambayar muhimmancin irin waɗannan zaɓukan ga bunƙasuwar al'umma da kawo ci gaba a ƙananan hukumomin gwamnati, musamman akan ababen more rayuwa.
Wannan zaɓe na shugabanni na ƙananan hukumomi yana da muhimmanci sosai cikin rayuwar mazauna wayannan unguwannin. Don kika duba tsarinmu na tafiyar da kasa, wannan su ne shugabanni da ake zabar su ta hanyar siyasa da suka fi kusa da mutane. Kuma ka duba irin services da suke bayarwa, kama irin kula da makarantu, wuraren kiwon lafiya, ganin tsabtace muhalli da ba da lansisi ma na tafiyar da ayyuka na zamantakewan mutane.
Kamar waɗanne ayyuka kenan?
Kamar yanzu misali, mutum na son ya kafa wani dan sana'an da yake son ya yi, dole ne ya kamata ya samu lansisi ne daga hukuma. Kai kama ma irin birth certificate da mutum ke buƙata, takardar haihuwa na shaida, wurin ne za a same su. To kaga in abun nan ya kusa da mutum, zai iya ma bi doka yanda ya kamata.
Ƙarshen rahoton kenan daga Accra, Ghana. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
Tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen Sudan da Chadi da ke makwabtaka da juna ta kai su ga korar jami'an diplomasiya tsakaninsu, sakamakon zargin junansu da yin katsalandan a yaƙin da aka kwashe watanni 9 ana gwabza a Sudan. Wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya da ke a birnin Alkahira, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ummul haba'isin rikici da tsamin alaka tsakanin ƙasashen na Sudan da Chad da bayar sassila da wasu tuhume-tuhume da aka jiyo mataimakin rundunar sojin Sudan Yasir Al'ata na yi wa mahukuntan ƙasar na Chadi, yadda ya zarge su da haɗa baki da ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wajen tura miyagun makamai ga rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF da ke wa rundunar sojin ta Sudan tawaye.
أنا أعرف منظمة إرهابية.
Ya ce mun sha ganin ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, amma a duniyar nan ban taɓa ganin wata ƙasa da za a ce mata ta 'yan ta'adda ba fiye da Daular Haɗaɗɗiyar Larabawa. Tana amfani da 'yan barandanta shugabannin Chadi wajen tura wa karen farautar ta Hemedti makamai da ma sojojin haya na ƙasa da ƙasa. Muna gargaɗin ƙasar ta Chadi kan cewa kadan bata daina wannan ta'addancin ba, to za ta gani a ƙwaryarta. Za mu rama da ninkin abin da ta yi mana.
في رد الدين والصاع صاعين.
An dai jima ana samun zargin juna tsakanin ƙasashen na Chadi da Sudan kan zargin ƙungiyoyin tawaye a cikin ƙasashen biyu. To sai dai a wannan karan, duk da cewa cibiyoyin leƙen asiri na ƙasashen yamma da ma jaridu masu fashin baki kan abin da ke gudana a ƙasashen Afirka sun tabbatar da zargin da ƙasar Sudan take na kan cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na amfani da ƙasar ta Chadi a matsayin sansanin ba da horo ga sojojin hayan da take tura su don taya Hemedti yaƙi, game da amfani da filayen jiragen ƙasar ta Chadi wajen tura wa Hemettin makamai. Sai dai tuni ƙasar ta Chadi ta fito ƙarara ta musanta wannan zargin, tana mai nuna takaicinta ga abin da ta kira ƙoƙarin huce haushin asarar da suke tafkawa a hannun 'yan tawaye kan ƙasar ta Chadi, wacce ta jima da fitowa ƙarara ta bayyana cewa ita 'yar ba ruwanmu ce ga rikicin da ke wakana a ƙasar ta Sudan. Umar Imran jami'i ne a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Chadi.
معظم هذه القيادات السياسية في تشاد
Jagororin da ke mulki a ƙasar Chadi, ƙabilarsu ɗaya da galibin jagororin da ke mulki a Sudan. Kamar yadda auratayya da alaƙa ta addini da ta yare tsakaninmu ta sanya alaƙar da ke tsakaninmu alaƙa ce ta 'yan uwa shaƙiƙai. Ta yaya za a yi mu ba da ƙofa ga wata ƙasa da ke can ƙetare ta zo ƙasarmu ta haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu na jini?
الحمية القبلية.
Ita dai ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wacce ta yi ƙaurin suna wajen ƙoƙarinta na ganin bayan mulkin da 'yan uwa musulmi ke yi a ƙasashen Larabawa, na ɗaukar gwamnatin Umar Bashir a matsayin gwamnatin 'yan uwa musulmi. Don haka ne a yanzu take goyon bayan madugun 'yan tawayen Sudan, Janar Hemedti, wanda ya lashe takobin ganin gwamnatin Umar Albashir bata dawo kan karagar mulkin Sudan ba ta hanyar yakar rundunar sojin ƙasar da Janar Burhan ke jagoranta, a yayin da wasu ke danganta goyon bayan da ƙasar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke wa Janar Hemedti ga dalilai na tattalin arziki.
Kasancewar ita ce babbar kasuwa da Janar Hemedti ɗin ke sayar da tarin gwalagwalan da yake kwasa a ƙasar ta Sudan. Tuni dai Tarayyar Afirka ta nuna takaicinta da taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu makwabta, Sudan da Chadi, a daidai lokacin da take ƙara matsa ƙaimi don amfani da ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar ta Sudan don yayyafa ruwa a rikicin da ya zuwa yanzu ya kai ga halaka kimanin mutane 12,000 da raba miliyoyin mutane da mahallinsu. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To wannan rahoto kuma shine cikamakin rahotanni da muke ɗauke da su a halin yanzu. Amma fa kadda a manta, kukan iya aiko mana da ra'ayinku a rubuce a shafinmu na sada zumunta na Facebook dangane da rahoton da muka gabatar. Nan gaba kaɗan kuma za a ji shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan sai a ɗan sarara.